Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku Sa'idu Yawo Adamu, CEO Kahuta Hausa TV. ‘Yan uwa, idan yau ne ranar ka ta farko zuwa wannan channel namu mai albarka, ko ka manta ba kai mana subscribing ba, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu, YouTube za su na sanar da kai kai tsaye. Ɗan uwa, a yau ne zan nuna mana wata hanya ta yadda za ka gyara WhatsApp banning. Idan an yi banning ɗin numban ka ta daina yin WhatsApp, ga hanyar da za ka bi ka gyara. Hanyoyi biyu ne zuwa uku, waɗanda suka fi sauƙi guda biyu su za mu yi bayanin su. Ta ukun tun da cewa tana ɗan wahala, ba sai mun yi bayanin ta ba ina ga. Ɗan uwa, muna roƙonka da kada ka manta ka mana subscribing. Ga masu tambayan meye amfanin subscribing ko kuma ya za a yi subscribing, to kuma duk za a muku bayani a cikin bidiyon nan. Kafin mu je kan gundarin bidiyon, bari mu nuna wa waɗanda ba su san yadda za a yi subscribing ba yadda ake yi, ko kuma masu tambayan meye amfanin subscribing. Amfanin subscribing shine zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen mu dinga kawo muku wasu bidiyoyi masu matuƙar muhimmanci. Gare ka kuma shine idan kai subscribing, YouTube za su dinga turo ma daga zarar mun ɗaura bidiyo, kamar dai yadda message ɗin WhatsApp yake shigowa a sama a notification a wayanka, to muna ɗaura bidiyo za su sanar da kai. Kaga cikin sauƙi kenan za ka riga ka kalli bidiyon. Yanzu misali a ce ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Bari ya ɗan buɗe. Kasancewar ni yanzu ba link na taɓa zai kawo ni kan bidiyon direct ba, zan shiga gun searching ɗin nan, nayi searching ɗin channel. Gashi nan nan gurin an rubuta Kahuta Hausa TV, sai in taɓa shi nan gurin direct. Ina taɓawa zai kawo ni kan channel ɗin. Ga wani gurin jan rubutu an rubuta subscribing. Kana taɓa shi za ka danna ƙararrawa ka zaɓi all. Amma yanzu misali a ce ƙaddara kana kallon wani bidiyon mu ne kamar wannan haka. Bari mu tsayar da shi. Kana kallon bidiyon mu kamar haka, kawai ga wani gun jan rubutu an rubuta subscribing, sai ka danna shi haka. Ga wata alamar ƙararrawa ta bayyana a gaba, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka zaɓi all. Kana yin haka shi kenan. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za su sanar da kai. Sannan in har ka gama kallon bidiyon ya burge ka, ga wani alamar liking a nan gurin nan da aka sa ƙwaya ukun nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi ka yi liking ɗin bidiyon. Mu kuma muna zuwa za mu gani. Ta haka za mu dinga ganewa cewa bidiyon da muke yi yana burge mutane. Mun gode. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je gundarin yadda ake gyara matsalan WhatsApp banning. Da farko abin da za ka yi, za ka zaɓi wata browser ka. In ma Chrome ne, Opera ne, UC Browser ko ma dai wacce ce, to ni dai yanzu zan yi amfani da Opera Mini. Yanzu da zarar ka shiga Opera ɗinka, misali a ce nan gurin haka, bari in taɓa nan gurin ta dawo farko. Opera nawa, na taɓa gun plus ɗin nan. Kowa dai ya san in ya shiga Opera haka zai ganta. Ga inda aka rubuta searching or enter address. Za ka rubuta WhatsApp contact us kamar yanzu ga shi ne a nan already ɗazu na riga da na rubuta, sai ka taɓa nan gurin haka. Daga zaran ka taɓa, ga wani wuri an sa contact WhatsApp. Na saman nan ko na ƙasan, duk wanda ka shiga ɗaya ne. Yanzu na shiga ne na farkon. Sai mu ɗan jira ya ɗan buɗe kamar haka. Yanzu ya buɗe. Daga nan gurin idan ka yi scrolling down, za ka ga wani guri gashi, tunda ni kasancewan a Najeriya nake, gashi an rubuta Najeriya, an sa min code ɗina na number waya as usual kamar yadda aka saba. To idan ma a wani za ka yi wanda ba ɗan Najeriya ba, kana iya taɓa wannan ɗan arrow haka, sai ka je ka zaɓi ƙasar da yake, ka taɓa code ɗinsu. To mu yanzu da yake za mu yi misali ne da number Najeriya, don haka ba buƙatar mu canja nan gurin, sai a yi back haka. Sai ka rubuta number wayan da aka yi banning ɗinta. Misali ga wata number waya, bari in saka ta. Ga number waya na sa kamar haka. Kai yanzu idan a wani za ka yi wa number sa, za ka sa a nan gurin. Nan gurin da aka saka email address optional ne. Kowane email ka sa zai yi, amma fa dole sai ka sa. Misali yanzu ga wani email a nan gurin, zan saka shi kamar haka. An sa ka maimaita a nan, sai ka maimaita. To shi wannan ne Wanda aka yi banning ɗin WhatsApp ɗin nasa lokacin wayansa Android ne ko iPhone ne, sai ka zaɓa a nan. Ko kuma an riga da an ɗaura WhatsApp ɗin akan kwamfuta ne ta cikin WhatsApp ɗin nan da ake yi, sai ka zaɓa. In other ne ma duk ka sa. Duk da ma dai majority na san baya wuce iPhone, Android. To mu dai wannan mai WhatsApp ɗin wayansa Android ne, don haka sai ka saka Android. Sai nan gurin ka rubuta irin kamar misali a ce ƙaddara ka rubuta dai ɗan dalili haka, ka ɗan nemi yafiya haka dai a ɗan buɗe maka WhatsApp ɗinka. Kana kasuwanci dai da shi, kana kaza, kana kaza da WhatsApp ɗinka. A nan za ka ɗan musu wannan takaitaccen bayanin a nan gurin. To ni already wannan bayanin, saboda kar in tsaya ɗan ci lokaci, na riga na ɗan rubuta shi a cikin notebook ɗina. Zan je cikin notebook na iyo copy, sai na pasting ɗinsa a nan gurin. Sannan ga waɗanda kuma ba su ɗan iya Turanci ba kamar ni haka, kuna iya saka wani ya rubuta muku, sai ku je ku iyo copy ku yi pasting, shi kenan. Yanzu misali ni zan je in shiga notebook ɗina kamar haka. Ga nan notebook haka na riga da na shiga. Sai in shiga nan gurin haka. Sai ka danne nan gurin. Kasancewar ni na ce muku ina da shi a notebook, sai in kwafa haka. Na yi copy, sai in koma na yi minimizing, sai in shiga cikin nan, cikin Opera ɗina. Sai mu ɗan jira ta ɗan buɗe. Sorry, ya dawo da ni baya, amma bari in ciccika bayanan da sauri-sauri. Email address na saka. Yawwa, to har na gama cikawa. Sai nan gurin za ku ga irin nawa rubutun. Misali a nan gurin na fara da by name a nan gurin. To sai ka zo sai ka saka sunan da mutum yake rubutawa a description ɗinsa na WhatsApp. Misali a ce sunanka Sa'idu Ya'u Adamu. Adamu. Ka rubuta Sa'idu Ya'u Adamu by name. I am sorry for what happened. Kamar irin kana ɗan ba da haƙuri akan abin da ya faru. Even though I say I did not know who did it. Kamar irin kana ɗan bayani irin duk da cewa dai baka ma san me ka aikata ba, amma kana ɗan ba da haƙuri a buɗe maka WhatsApp ɗinka saboda kana kasuwanci ne da shi. Duk da cewar ka san dai wannan WhatsApp ɗin shine babban asalin social media wanda ya fi daɗin yin business, wanda ya fi daɗin yin business ta cikin sauƙi. Kana yin haka sai ka taɓa next step a nan gurin. Daga zaran ka tura next step a nan, bari in ɗan yi haka. Ga nan wani guri an sa send request. Yanzu ka riga da ka tura request ɗinka. A nan gurin za ku ga an sa "Your question has been sent." Ka riga da ka tura shi. To abin da za ka yi shi ne wannan email ɗin da ka sa, idan ka ɗan jira kamar irin awa 1 zuwa awa 2, a yayi nisa awa 3, za ka ga sun riga da sun ma reply, sun buɗe ma ko ba su buɗe ba, ko kuma wannan hanyar ba ta yi ka bi ta ba, sai ka bi wata. Yanzu kamar jiya na riga da na yi wani guda ɗaya. Bari in shiga email ɗina ku gani kamar haka. Ga email ɗina, zan shiga a nan gurin, sai mu ɗan yi haƙuri mu buɗe. Wannan a nan gurin za ku ga an sa WhatsApp Messenger support, wanda na yi yanzu yanzu kenan. Alamun irin kamar buƙata ta ta riga da ta turu. To daga nan kuma a ƙasa za ku ga an saka November 9, wannan na jiya kenan. Gashi support ɗin nan, sai ka shige shi. Ok, wannan sorry, lokacin da in tura ne. To bari ku ga reply ɗin da suka mun. Ga reply ɗin da suka mun, ina ga anan zan gan shi. Yawwa, ga reply ɗin da suka yi min a jiya kenan. Wannan reply ɗin. A nan za ku ga suna mana bayani irin kamar sun fahimci cewar mun kawo musu ƙorafi akan cewan an yi banning ɗin WhatsApp ɗinsu. To mu ji a ranmu, buƙatar mu tana iya yiwuwa ta karɓu, tana iya yiwuwa kuma ba ta karɓu ba. Amma dai ko me yake faruwa za su sanar mana ta cikin email. Sannan a ƙasa za ku ga sun sa "What to do next." Misali in har ba su karɓi WhatsApp ɗinka ba, ga abin da za ka yi a gaba. Suna magana ne kaman Ga masu amfani da wanda ba normal WhatsApp ba, ga link nan a ƙasa, su ɗauko normal WhatsApp ko kuma su ɗauko WhatsApp Business App, gashi nan a ƙasa. Duk idan kuka bi kuka karanta wannan turancin, za ku fahimci komai da komai. Idan har ka bi wannan hanya ta farko ba ta yi ba kenan. To, dama mun ce za mu yi maganan hanyoyi uku. Wannan ita ce hanya ta uku, wannan bayanin da suka masu da kansu. Hanya ta biyu wanda ba mu yi magana ba shine za ka je ka tura musu mail. Kusan ma kaman wannan hanyar sun ɗan fi gaggawar buɗewa mutum. A nan daga sama za ku ga alamun cewan ga nan an rubuta support dot, I mean support@support.whatsapp.com a nan gurin. Yanzu inda zan buɗe nan gurin, za ku gani gashi nan a nan an rubuta support@support.whatsapp.com, sunan email ɗinsu kenan. Sai ka je ka musu bayani kamar yadda aka yi wannan, amma bambancin bayanin wannan hanya ta biyun nan da hanya ta farko, su a can ai sun baka option ɗin saka number waya. A nan kuma kai ne za ka rubuta musu bayani, ka tsara musu da kanka da komai da komai, ka sa har lambar waya. Kana turawa kana jira, shi kenan. Ɗan uwa, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. In har bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana alamar liking. Mun gode.